Haka abin da zan cika da shi shine, wai me ya jawo wannan matsalar? Abin da ya jawo mana wannan matsala shine tsananin barna a bayan ƙasa da muka kai, da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah maɗaukakin sarki yana ɗanɗana mana ne saboda mu koma gare shi. Sannan sababi na biyu shine ɓacin zuciya. Idan zuciya ta shaiɗance, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan zuciya ta yi tsatsa, ba abin da ba za ta iya ba. Don haka karka ji mamaki. Menene mafita? Mafita ita ce, na farko, jama'a, mu yi imani da Allah, mu sani da gaske ne fa tashin kiyama. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne. Duk wannan abin da muke faɗa, za a zo ranar kiyama. Kar ka ɗauka tatsuniya ake yi. Wallahi za a zo a jera duk waɗannan mutane, kuma za a yi bayani akan duk muguntar da mutum ya yi. Kar ka ɗauka akwai wani abin da ka yi Allah ya manta da shi. Yawma yajma'uhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Akwai ran da Allah zai tara su gaba ɗaya, ya mu baya ya gaya musu abin da suka yi. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ya taskace shi, su kuma sun manta. Yawma yab'athuhumullahu jami'an kenan. Sannan bayan an koma ga Allah, abu na biyu shine duk abin da yawancin galibin mutane suke mugunta a kai saboda son wani abin duniya ne. Dan uwana, bai sai kai mugunta ka samu duniya ba wallahi. Faqad ataina ala Ibrahim al-hukma wan nubuwata wa atainahum mulkan azim.
آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
Wal hukma.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم وآتيناهم فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم والنبوة وآتيناهم ملكا
Mulkan azima. Allah ya ba wa waɗansu dukkan abin da ake iya bayarwa na duniya da na lahira. Don haka Allah ba zai iya maka rowa ya ce ba zai baka ba sai ka yi mugunta. Mutanen kirki ma Allah ya ba su alhukma da annubuwata da kuma almulkul azim. Me kake nema ne da Allah ba zai baka ba sai ka yi mugunta, sai ka kashe wani, sai ka danne haƙƙin wani, sai ka ci mutuncin wani? Baka buƙatar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya ce idan Allah ya nufe ka da wani abu na alheri fa, duk duniyan nan su taru daga na farko zuwa na ƙarshe su hana, Allah ba zai daina wai saboda su wane ba, sai Allah ya baka. Idan kuma Allah ya ce ba zai baka ba, duk duniya su taru, ko da za su maka karo karon wanda shi ya basu, wallahi ba za ka iya amfana da shi ba, sai abin da Allah ya rubuta naka ne. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an gama rubutawa, har alƙaluman sun bushe. Kar ka ɗauka za a canza wannan magana. Don haka mu imani da Allah, sannan mu yi tawakkali ga Allah, mu nema a wurin Allah. Fabtago indallahi rizq. In kana neman arziki ne, ka nema a wurin Allah, akwai. Sannan abu na ƙarshe shine mu tuba zuwa ga Allah. Don Allah mugaye, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina mugunta. Mugayen masu mulki, mugayen malamai, mugayen mazaje, mugayen mata, mugayen iyaye, mugayen 'ya'ya, mugayen makota, mugayen abokai, kowane irin mugu, ku tuba zuwa ga Allah. Ibnul Qayyim ya ce idan har duk muguntar da Ashabul Ukhdud, waɗannan mutane da suka yi na ƙona waɗannan, Allah ya ce in sun tuba zai karɓi tubansu, wace irin mugunta ne kai ma in kai Allah ba zai karɓi tubanka ba? Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Waɗanda suka ƙona muminai ɗin nan, Allah ya ce idan ba su tuba ba, Allah zai musu azaba a jahannama, kuma zai musu azabar gobara irin wanda su ma suka yi.
Amma Allah ya ce thumma lam yatubu, idan suka tuba to Allah zai iya yafe musu. Ya kai mugu, ka tuba zuwa ga Allah. Ya kai mai niyyar mugunta da baka riga ka yi ba, ka tuba zuwa ga Allah, ka ajiye makamanka, ka nema a wurin Allah. Duk abin da kake so akwai a wurin Allah. Allah ya daidaita zukatanmu. Allah ya daidaita ayyukanmu. Allah ya shiryar da miyagun zukatanmu. Allah ya shiryar da miyagu daga cikinmu. Waɗanda ba za su shiryu ba, Allah ka iya mana daga sharrinsu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.